Kusan shekaru 50 kenan da nahiyar Afirka ta gama samun 'yancin kanta da gurin Turawan mulkin mallaka, Amurka, Faransa, Jamus da dai sauran ƙawayensu na yamma. A wancan lokaci, kafin su bamu 'yancinmu, su riƙa siyar da mu a matsayin bayi, su riƙa safarar mu daga nahiya zuwa nahiya kamar wasu awaki. Sun satan mana ma'adanan ƙasa, sun juya tattalin arzikinmu, wanda daga bisani suka ga dama suka saka mana mara, inda suka tafi suka bar mu a tsiyace mu gina kanmu. A yanzu kuma su ɗin da sun sake dawowa su mana mulkin mallaka, sai dai a wannan karan dabarar da suka zo da ita ta sha bambam da ta farko. Zan muku bayani a cikin shirin namu, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai kai ziyara ƙasar Mongolia a makon da za mu shiga. Ana sa ran a kama shi a can bisa umarnin kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya, wato ICC. Ƙasar Masar ta fara tura a ƙasar Somalia tallafin makamai a sakamakon yiwuwar barkewar yaƙi tsakaninta da ƙasar Habasha, wato Ethiopia. Kazalika za ku cewa sama da mutane 24,000 ne suka ɓace a Najeriya waɗanda aka rasa inda suka shiga. A ce wani rahoto na ƙungiyar agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa, wato Red Cross, ko kuma ku ce RCRC. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A tsakanin 'yan shekarun nan, nahiyar Afirka ta zama filin gasa ga manyan ƙasashen duniya a fannin samun tasiri da nuna iko. Kamar muka sani, nahiyar tamu ta fuskanci mulkin mallakar ƙasashen yammacin duniya, inda suka yi mana mummunan raunin da har yanzu wasu ƙasashen ba su gama warkewa ba. Sai dai kafin mu gama warkewa sun sake dawowa da sabon salo. A wannan karin 'yan wasan su ne China, Rasha da Amurka. Sai dai a wannan karo ba mulkin mallaka suka zo da shi ba, sun zo ne domin neman tasiri, wato influence kenan a turanci, ta hanyar yi mana tayin tallafin tattalin arziki da tsaro, duk da cewa tsohon yayi ne. Suna zuwa mana da alƙawuran tallafi, sannan su nemi guri su zauna don ɗibar albarkatu. Nahiyar gabaki da ta riga ta san irin wannan wasa, sai dai da dukkan alamu ba su dandara ba. A wannan mako ƙasar Amurka ta kai ƙarshe da wasu ƙasashe biyu a nahiyar a wata yarjejeniya. Tanzania daga gabashi, Ghana daga yammaci, wadda ake kira da Gold Coast a zamanin mulkin mallaka. Yanzu kuma bara mu duba su ɗaya bayan ɗaya. A ƙasar Tanzania, babban birnin su shine Dar es Salaam. Birni da ya kasance gida ga tashar jiragen ruwa mafi girma a faɗin ƙasar. Hawalau ita ce ta huɗu a girma a kan faɗin nahiyar ta gefen tekun India. Hakan yasa ta kasance mai mahimmanci a fuskar kasuwanci. Shi yasa Amurka take so ta amfani da wannan dama, inda ta yi masa tayin dala miliyan 250 domin samun damar gina titin jirgin ƙasa a cikin ƙasar tasu. Hakika dai waɗannan kuɗaɗe suna da yawa. Da haka me yasa Amurka ta zo da buɗaɗɗen hannu a wannan karan? Akwai dalilai har guda biyu. Na farko dai, zai taimaka kasuwancin Amurka. Washington na da wata tashar jiragen ruwa a ƙasar Angola da suke kira da Lobito Corridor, wadda suke kan ginawa a yanzu. Da haka suna son gina titin jirgin ƙasa da zai fara daga wannan tasha da shiga ta cikin ƙasashe huɗu: Angola, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Zambia, sannan ya dasa aya a Tanzania. Wannan titin jirgin ƙasa zai haɗa tekunan guda biyu, tekun Atlantic da tekun India. Kuma ba su tsaya a nan ba, wannan titin jirgin ƙasa nasu ba wai iya tashar jiragen ruwan Lobito da Dar es Salaam zai haɗa ba, zai haɗa mahaƙar ma'adanai a Congo da Zambia. Yanzu idan muka haɗe wannan gabaki mai muke gani? Wani shiri na ɗibar ma'adanin ƙasa a nahiyar Afirka. Wannan ita ce manufar Amurka. Ita kuma Tanzania za ta samu zuba hannun jarin dala miliyan 250. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma shine samun tasiri. A wannan fanni Amurka na gasa ne da ƙasar China, wadda ita tuni ta samu gurin zama a nahiyar. Tana da mahaƙar ma'adanai da dama a Zambia, sannan tana zuba hannayen jari a tashoshin jiragen ƙasa. A fili nuna mana cewa Washington na ƙalubalantar Beijing, kuma da dukkan alamu wannan shiri da suka zo da shi zai iya kifar da China. Sai dai mun san cewa ba za su zauna suna kallo ba, don haka ta ne za su mai da martani? Amsa ita ce tuni suka fara mai da martani. China ta kwashe tsawon shekaru tana zuba maƙudan kuɗaɗe a nahiyar Afirka ta hanyar baiwa ƙasashen na Afirka bashin dala biliyan 10 a kowace shekara. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa kuɗaɗen da suka ware domin ba da bashin ya ƙare tun daga shekarar 2016, ba su sake ba wata ƙasa a nahiyar Afirka bashi ba. Amma hakan ya sauya a kwanan nan. Wani sabon rahoto ya bayyana cewa Beijing ta ƙara yawan kuɗaɗen bashin da take baiwa ƙasashen Afirka. Ba don kuma ba sai dan ta damu da rasa tasirinta. Inda ita ma Amurka bata zauna ba, ta wurga idanta wani gurin. A nan ne Ghana ta shigo cikin lissafi. Wani rahoto na ƙasar Amurka ya nuna yadda Washington ta kai ƙarshe da gwamnatin Ghana a wata yarjejeniya na gina musu tashar makamashin nukiliya. Na tsawon lokaci Ghana na son gina wannan tasha, inda ta samu tayi da ƙasashe har guda biyar. Ghana ta samu tayi daga China, Koriya ta Kudu, Amurka, Faransa da Rasha. Kamfuna daga waɗannan ƙasashe biyar sun matse wa gwamnatin ta Ghana lamba ta ba su damar gina musu wannan tasha. Sai dai dukkan alamun Washington ita ta yi nasara. Ƙasashen biyu sun kai ƙarshe a yarjejeniyar ne a shekaran jiya, kuma hakan babban nasara ce ga Amurka, domin an daɗe da barin ta baya a fannin gina tashoshin makamashin nukiliya ga ƙasashen Afirka. Rasha ita ce kan gaba a wannan fanni, har ta kai ga wani mataki da babu wata mahalukiyar ƙasa da za ta iya ture ta, sai an zo da Washington ta danno kai. Ko shakka babu na san cewa Moscow da Beijing ba su tsaya suna kallo ba. Tuni da ita China ta ci gaba da shaƙa mana ba su suka. Kuma yana da tabbacin cewa irin matakin da Rasha za ta ɗauka kenan. Wannan shi ake kira Da mulkin mallaka sabon salo. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fitar da shirin kai ziyara ƙasar Mongolia a mako mai zuwa. Wannan ziyara ta da ita ce ta farko zuwa wata ƙasa da take mamba na kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya, wato ICC, tun bayan lasisin da kotun ta bayar na kwamuso shi bisa zargin laifukan yaƙi a ƙasar Ukraine. Kuma bisa dokokin wannan kotu, ya zama wajibi kowace ƙasa ta kama wanda ake zargi muddin ya sake ya tako cikin ƙasar. Da haka, shin ƙasar Mongolia za ta kama Putin? Ga cikakken labarin. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fitar da shirinsa na kai ziyara mai cike da cece-kuce zuwa ƙasar Mongolia. Cece-kucen da yana nasaba ne da kasancewa ƙasar Mongolia ɗaya daga cikin mambobin kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya, wato ICC, wacce ta bada lasisin kwamusoshi Putin ɗin a watan Mayun shekarar 2023. Kotun ta ICC na zargin Putin da laifukan yaƙi, musamman ma na ɗebo ƙananan yara daga Ukraine, wacce Rashan take fafata yaƙi da ita na tsawon sama da shekaru 2.5. Kuma wannan ziyara ta Putin ita ce ta farko zuwa wata ƙasa da take mamba na wannan kotu tun bayan bayar da lasisin kwamusoshi ɗin da kotun ta yi.
The core of the allegation
Babbar tuhumar ita ce kwaso ƙananan yara daga Ukraine zuwa Rasha ba bisa ka'ida ba. Binciken ya nuna a fili cewa zargin da muke masa da shaidun da muka fitar suna da inganci kuma sun karya dokoki a wannan mataki na shari'a. Kotun ta ICC dai ta bayyana a fili cewa duk wata ƙasa da ke mamba ya zama mata wajibi ta kama kowane mahaluki da aka bayar da lasisin kamu a kansa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kotun ta rasa darajar ta idan duniya da za ta ma iya kama Putin, domin ta rashin nasarori da dama a baya. Misali, kamar lokacin da shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir ya kai ziyara ƙasar Afirka ta Kudu a shekarar 2015. Duk da cewa kotun da ICC ta bayar da lasisin kwamusoshi, ƙasar Afirka ta Kudu bata kama shi ba, duk da cewa ita ma mamba ce, al'amarin da ya janyo wa kotun cece-kuce a duniya, haɗi da Allah wadai daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Dangane da kamun shugaba Putin kuwa, fadar Crimean ta sha jaddada cewa ita bata amince da hukuncin wannan kotu ba. Kuma dalilin wannan ziyara tashi shine halartar wani taro na tuna da nasarar da tarayyar Soviet da ƙasar Mongolia suka yi a gumurzun da aka fafata da Japan a yaƙin Coal and Gulf. Fadar shugaban ƙasar ta Rasha Kremlin ta ƙara da cewa Putin zai tattauna mai muhimmanci da shugaban ƙasar na Mongolia da wasu manyan jami'an ƙasar. Sai dai tun daga lokacin da kotun ta ICC ta bada lasisin kwamuso Putin ɗin, ya kaurace wa shiga ƙasashen da suke mambobi na kotun. A shekarar da gabata bai halarci taron ƙungiyar BRICS ba da ya gudana a ƙasar Afirka ta Kudu. A gana wasu ta farko da ƙasar Afirka ta Kudu, shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya gargaɗi Putin kan cewa ya kaurace wannan lasisin kamu. Hakan ya sa ya yanke shawarar halartar taron ta yanar gizo, sannan ya amfani da dama wajen suka ƙasashen yamma. Yanzu kuma wannan ziyara tashi zuwa ƙasar Mongolia ita ta sake taso da batun kamun nasa. Shin lallai shugaban ƙasar na Rasha zai iya fuskantar kamu a Mongolia ko kaka? Sai dai wasu al'ummar duniya na ganin cewa babu adalci a cikin al'amarin, saboda kotun ta bar wasu masu laifin suna yawo kamar sakakkun tsuntsaye a duniya, kamar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, ga Barack Obama, ga George Bush, har ya mutu babu wanda ya kama shi. Da aka tambaya a gare ku masu kallo, bisa la'akari ga wannan, kuna ganin kotun ta ICC za ta iya kama Putin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. Yanzu kuma bara mu leƙa ga nahiyar Afirka, inda ake samun barazanar ɓarkewar rikici tsakanin ƙasar Habasha da Somaliya. Habasha ta nuna damuwarta game da yadda abokan dabanta biyu, Somaliya da Masar, suka ƙara kusanci da junansu. Masar ta tura tallafin makamai ga Somaliya a karon farko a tsakanin shekaru 40. Wannan dai na zuwa ne bayan da ƙasashen biyu sun kulla alaƙar tsaro a farkon wannan wata. Bugu da ƙari, gwamnatin ta Somaliya ta baiwa ƙawarta ta Masar damar turo dakarun sojinta a wani shiri na wanzar da zaman lafiya a ƙasar domin fuskantar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wannan yana zuwa ne bayan musayar da aka yi ta dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar tarayyar Afirka, wato African Union, a watan Janairu. A cikin waɗannan sojoji da aka musanyo har da dakarun sojin ƙasar Habasha kimanin 10,000. Sai dai gwamnatin ta Somaliya ta yi barazanar korar dakarun Habasha. Wannan na da nasaba ne da takaddamar da ke tsakanin su akan wata yarjejeniya ta tashar jiragen ruwa da ita ƙasar Habashan ta ƙulla da ɓaɓɓallallen yankin da ya ɓalle daga Somaliya da ake kira da Somaliland. Karkashin wannan yarjejeniya, ƙasar Habasha za ta samu damar amfani da tashar jiragen ruwan da ke cikin yankin na Somaliland. Ita kuma Habasha a matsayin musaya za ta kasance ƙasa ta farko a faɗin duniya za ta amince da 'yancin wannan yanki da ya ɓalle daga Somaliya a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Asalin ƙasar Somaliya na kallon wannan yarjejeniya a matsayin wani babban farmaki akan 'yancinta a matsayinta na ƙasa. Tun bayan ƙulla yarjejeniyar ne da ƙasashen biyu suka yi, ƙasar Somaliya ke ci gaba da kusanci da ƙasashen da suke dabi da ƙasar Habasha, kamar ita ƙasar Masar. Na tsawon shekaru Habasha da Masar suna cikin takun saka akan wani muhimmin aiki da ke gudana a babban birnin ƙasar na Habasha, Addis Ababa. Aiki ne na gina wani katafaren dam akan hanyar kogin Naila. Masar na kallon wannan aiki a matsayin barazana ga nata tekun. Kazalika ƙasar Masar ta yi Allah wadare da wannan yarjejeniya da Habasha ta ƙulla da ɓallallen yankin na Somaliland, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su ƙara kusancin tsaro da Somaliya.
A ranar Laraba, ministan harkokin wajen ƙasar Habasha ya zargi Somaliya da janyo musu bako cikin yanki ba tare da sanar da kyautan makaman da suka samu da gurin Masar ɗin ba. Ƙasar Habasha ta yi gargaɗin cewa dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar tarayyar Afirka, wato AU, za su iya rura wutar tashin hankali a gabashin yankin. Sai dai ita gwamnatin Somaliya tuni ta cire dakaran sojin ƙasar Habasha daga cikin dakarun wanzar zaman lafiya a ƙasar idan har ba a soke wannan yarjejeniya da ke tsakanin Habasha da Somaliland ɗin ba. Ta wani tsagen kuma, babbar ƙawar Somaliya Turkiya ta shigo tsakani don yin sulhu. A wannan wata ne suka yi zaman tattaunawa har sau biyu a babban birnin na Turkiya, Ankara. Sannan sun sanar da yin zama na uku har walau a birnin na Ankara a ranar 17 ga watan Satumba. Za mu jira mu gani in wannan zama tattauna na ƙarshe zai kawo ƙarshen rikicin nasu ko kaka. Zan ci gaba bibiyar labarin tare da sanar da ku duk halin da ake ciki. Ƙungiyar bada agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa, wato Red Cross, ta bayyana cewa mutane 25,025 ne aka yi rajistar ɓacewarsu a Najeriya, kuma akasari sun fito ne daga arewa maso gabashin ƙasar. Wannan adadi mai matuƙar tayar da hankali ya nuna yadda rikicin Boko Haram ke ci gaba da yin ta'adi, wanda ya kwashe tsawon shekaru 10 ana fama da shi, musamman a jihohin Yobe, Borno da Adamawa. A yayin wani taro na tunawa da ranar da mutane suka ɓace a duniya da ya gudana a birnin shugabar ofishin reshen wakilai na ƙungiyar ICRC ta Najeriya, Lilian Dube, ta bayyana cewa an tattara waɗannan ƙararraki ne ta hanyar haɗin gwiwa da ƙungiyar agaji ta Red Cross Society, NRCS.
Abuja,
Ta ƙara da cewa an yi nasarar warware ƙararraki aƙalla 492, kuma iyalai 364 ne suka samu labari dangane da makomar 'yan uwansu da suka ɓata. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ICRC ta yi musayar saƙonni aƙalla guda 1286 gami da waɗanda ake tsare da su da 'yan uwansu tun bayan rabuwa. Domin magance tunane-tunane akan waɗanda suka ɓata, akalla iyalai 600 ne suka samu tallafin kuɗaɗe da duk sauran wasu abubuwa da suke buƙata, duk ta hanyar ƙungiyar ta ICRC. A sama haka, an watsa sunayen mutane 8,788 a gidajen rediyo da cikin al'umma, tare da sanar da cewa duk wani wanda ke da labari akan waɗannan mutane da ake nema su gaggawa sanar da iyalansu. To Allah Ubangiji ya bayyana su a duk inda suke. Masu kallon, duka duka dai an naka ƙarshen labaran namu ne yau. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku shiga bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa Vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sai da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sai da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi a in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank, in kati ne pay with card, in pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa. A cin ₦100,000 a shafin sada zumunta na Vendorstack. A cikin wannan wata na Yuni, kamfanin Vendorstack sun sa gasar cin naira na gugan naira har 100,000 ga masu rabo.
Domin shiga wannan gasa, za ka yi abubuwa kamar haka. Na farko, ka sauke Vendorstack akan wayarka, ka buɗe account, sannan ka zama content creator. Na biyu, ka yi bidiyo akan Vendorstack, shafi na sada zumunta da ke biyan kowa da zarar ka ɗora bidiyo ko hoto. Sannan za ka iya siya da siyarwa duk a guri ɗaya. Na uku, ka ɗora ga baki ɗaya shafukanka: YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Na huɗu, ku yi tagging ɗinsu #VendorStack da kuma #EarnWithVendorStack. Na biyar, ku bibiyi Vendorstack a gabaki ɗaya shafukansu. Na shida kuma, kai pin ɗin wannan bidiyo da kai akan Vendorstack a shafinka, ya kasance shine bidiyon farko da za a fara gani da zara an shiga. Abu na ƙarshe kuma, ku bibiye ni a shafina na Vendorstack @BashTVHausa. Idan Allah ya kai mu ƙarshen wannan wata na Yuni, za a zaɓi zakagure guda uku daga cikin waɗanda suka taka rawa a wannan gasa, a bisu da ₦100,000. Waɗanda ba su san komai dangane da shafin sada zumunta na Vendorstack ba, ku bibiye bidiyo na na baya. Kuma zama za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja akan wayoyinku. Kada ku bari a baku labari.